Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Dangina wanda Ummi Zaria ta wallafa. Bayan kwanaki 2 tun Minal na zaman ɗarɗar na jiran tsammanin shiga wata sabuwar rayuwa, yanzu kam har ta saba, domin dai 'yan biki duk sun koma gidajensu. Domin dai zamanta a wannan gida a zama ne na babu mai takura mata, ba mai sawa balle hana ta, domin dai abin da ransu ya raya musu shi suke yi ita da ƙawayenta. Su dafa abin da suke muradin ci su ci, duk da ko cewar kullum ana aiko mata da abinci daga gidan su sarki da ma nasu gidan. Amma in dai su mun sun shigo wajenta sai sun ja ta kicin sun haɗa wani abun, wani lokacin har kusan ƙarfe 10 dare suna kaiwa a cikin gidan. Suna ɗebe mata kewa. Gari na wayewa kuma ƙannen sarki ke shigowa suna taya ta tsaftace gidan. Don haka sai kewar gidansu ya zama sauƙaƙaƙe a gare ta, domin tana samun masu shigowa duba ta, kuma kullum sai sun yi waya da sauran. Allah ya taimake ta da yake ana hutu, hakan ya sa gaba ɗaya ba ta da wata damuwa. Miji dai ba ganinsa take yi ba, balle ta tsangwami kanta. Shi dai ango tun da aka ɗaura aure har yau Allah bai sa sun yi ido biyu da shi ba, domin dai baya shigowa gidan. Idan ma yana da buƙatar wani abin da zai ɗauka sai cikin dare ko kuma ya aiko ƙwaro ya ɗaukar masa abin da yake buƙata. Yana can ya ɓoye fulawarsa a ɗakin hotel. Suna ta shan soyayyarsu, don jama'ar gidansu sarki ma har sun yi zaton ko ta koma ne babu sallama kamar yadda ta saba. Sai dai ita a gefenta har yanzu bata samu ƙwarin gwiwar da za ta iya fuskantar amaryar tata ba ne. Kwanciyar hankalin da ta ƙara samu kuwa ganin cewa gaba ɗaya bata ga ɗaukin auren a wajen sarki ba, domin ko yaya ta ɗauko zancen amaryar sai sarki ya nuna baya buƙatar zancen. Zaune take akan kujera 3-seater wadda ke cikin ɗakin hotel ɗin da suka maida a matsayin gida a yanzu. A yayin da ta ɗaura duka ƙafafuwanta da ke miƙe sambal akan center table ɗin da ta jawo zuwa gaban kujerar, wayar ta ce a hannunta guda ɗaya tana latse-latse, yayin da ɗaya hannun nata kuma take amfani da shi wajen tausa masa gashin kansa. Kasancewarsa kwance ya yi filo da ƙafafunta tsala-tsala da ke ta sheƙi, wanda hakan ke nuna zallar hutu da fatar ke ɗauke da shi sakamakon kasancewarta sanye cikin ƙananan kaya. Irin waɗannan shigar su ne mafi soyuwa a wajen sarki a duk lokacin da zai kasance tare da ita, don haka ita kuma tunda ta gane lagonsa ta riƙe masa wuya take masa irin wannan shigar a duk lokacin da yake nan. Don yanzu kam ta ƙara tabbatar da cewar mijinta nata ne ita kaɗai. Ta ce, "Sarki, ina son zan koma Lagos zuwa gobe fa, domin akwai wani workshop ɗinmu da za mu gabatar cikin satin nan, kuma komai yana hannuna. Sun kira ni suna tambaya akan me ake ciki, kuma gashi ni ina nan. Kaga kuma ya kamata dai kafin in tafi in je in ga ƙanwata, domin bai kamata a ce har na koma baka gabatar da mu wajen juna ba. Gashi kuma kai ka tare a nan. Na san tana can tana kewa." Ya ce, "Haba Gimbiya, na yi zaton kin ɗauki hutu ne za mu ɗan kwana biyu a tare, ashe ƙwalela kika zo yi min?" Wata irin dariyar kissa take bin sa da shi ƙasa-ƙasa cike da barakanci ta ce, "Haba sarki na, ni har na isa in zo in maka ƙwalele? Ai ka san cewa ko dan saboda boy dole in koma. Duk da na san cewa hannun da na bar shi za a kula min da shi sosai fiye da yadda za su kula da nasu. Don ka san yanzu fa boy ya doke matsayin kowa a gidanmu, amma gara dai a ce ina kusa da kayana. Kai kuma dan ka bi ni mun koma tare, ai ba laifi ba ne ko? Na ga dai ko ka zauna ita amaryar taka ba wata tsiyar za ta iya tsinana maka ba. Domin dai sarki ai sai gimbiyarsa." Ya ce, "To shikenan, tunda haka kika ce zan duba in gani ko ba mu tafi tare goben ba, in ya so zan yi ƙoƙari in biyo ki a baya cikin satin nan. Dama ko ba a yi haka ba akwai abin da zai kai ni Lagos ɗin. Balle kuma da kika zo kin faranta min rai sosai, na ji daɗin hakan ba kaɗan ba." Da yamma likis kuwa suka shirya shi da ita kamar yadda ta buƙata, suka kama hanya zuwa wajen amarya. Sai da suka fara shiga gidansu sarki ta yi wa mutanen gidan sallama. Wannan karan dai tsabar ta shirya wa abin har da gidan malam sai da ta shiga, ta kuma bi kaf sassan gidan su ma ta gaishe su. A karo na farko kenan da yawa yawan surukan gidan waɗanda ba su santa ba suka yi tozali da ita, ciki kuma har da sashen Momi Hauwa sai da ta shiga. Ɗakin malam shine na ƙarshe inda ya haɗa su ita da sarki, ya yi musu nasiha akan su ji tsoron Allah su kuma zauna da juna lafiya. Allah kuma ya ƙara haɗa kawunansu. Ita kuwa a cikin zuciyarta babu kalar tsinuwar da ba ta yi wa malam ɗin, domin tsab labarin komai ya dawo kunnenta na cewar ashe yarinyar ma auren dole ya yi mata, don haka ta san ba za ta sha wahala ba wajen ajiye ta a matsayinta. Shi ne dan baƙin munafunci ya ajiye sa a gabansa yana karanta musu ji tsoron Allah. To shi ɗin ya ji tsoron Allah ne wajen aura wa mijinta ‘yarsa?
Aka yi mata kishiya babu shiri, ko wani shegen ne ya ce masa ita ɗin irin matansu na arewa ne da ake jera wa kishiyoyi kuma har ma a zauna lafiya. Ba dai aure ba, bismillah, a yi zaman auren ta gani in dai da mijinta ne. Yau ma dai kamar kullum gidan na amarya Minal ya samu ziyartar su Aisha, Maimun, Maryam, Jamila har ma da Rukayya. Tun jiya Minal ɗin ke magana akan fatan shinkafa take sha'awar ci. Dan yau ɗin fatan shinkafa suka girka wanda Maryam ce ta jagoranci girkin. Kasancewar kaf cikin su hannunta ya fi faɗawa a wajen sarrafa abincin gargajiya. Su dai sauran bar su wajen iya sarrafa kayan kwalam da makulashe. Zazzaune suke akan kafet ɗin da ke shimfiɗe a tsakiyar falon, sun zagaye farantin fatan da ke tsakiyar su suna sha suna hira. Sai da mun ta haɗiye lomar da ke cikin bakinta sannan ta gyaɗa kai gefe cikin kasalalliyar murya da al'ajabi ya cika take cewa, "Wai dan Allah ko ba kwa jin mamaki kamar ya kashe ku?" Bata jira cewar su ba, ta maida cokalin hannunta cikin faranti tana mai ƙara gyara zamanta. Ƙaramin murmushi ne kwance akan fuskarta, sai da ta gama ƙare musu kallo sannan ta buɗe baki ta ce, "Wai Allah mai iko, wallahi kullum idan na zo ƙofar gidan nan na wuto bakin gate ɗin nan har na ƙaraso ciki na iske Minal zaune sai in yi ta mamaki, wai Minalilin baba ne a cikin gidan nan matar sarki kuma. Kai jama'a, don Allah in ba Allah ba, wane ne ya isa yanke hukuncin nan kai tsaye? Ai sai dai shi." Kala da ta maida kan Minal sannan ta haɗe hannuwanta guda biyu alamun ban haƙuri, tana maida dubanta kan Minal ɗin ta ci gaba da cewa, "Ni dai please sister, ki yi haƙuri, duk shiriritar da na yi a baya ba laifina ba ne, sharrin yarinta ne. Duk wanda ya kalle ni ai dama ya san girman jiki ne kawai ba shekaru. Allah kuwa girma ne kawai ya riga hankali zuwa, in ba haka ba ina ni ina sarki, ai kowa ya san ya fi ƙarfi na." Hannuwan da ta maida kan kunnuwanta ta riƙe su suma, sannan tashi daga zaunen da take ta tsugunna. Still dai hannuwan nata riƙe da kunnuwanta, sai da ta ɗan duka kamar za ta kai goshinta ƙasa, sannan kuma ta ɗago zuwa ga tsugunan da take. Ta ce, "Ki yafe min sister, ki yafe min, kar ki ci gaba da kallo na a matsayin wacce ke son mijin aurenki. Wallahi ni dama ban sa shi a zuciyata ba. Dukan abin da nake yi ina yi ne kawai a lokacin don in tsokane ki, tunda na ga ba kya son ana miki maganarsa. Allah ya gani ko a mafarki ban taɓa zaton zaki zama matar sarki ba wata rana." Sake da baki Minal ɗin take binta da kallo yayin da su kuma sauran ke dariya ƙasa-ƙasa, don tunda aka gama biki babu wacce ta tada maganar yanda abin ya kasance, don babu wacce ke son ta kwanto ma kanta kura. Tunda ita uwar gayyar ta nuna musu ba ta son maganar, don haka suka ja bakinsu suka tsoke. Kallon Aisha Minal ta yi ta ce, "Ki Aisha, hala dai yarinyar nan ta fara zuƙe-zuƙe ko kurɓe-kurɓen kayan maye ba tare da sanin kowa ba ko kuma a'a tsabar iskancin Legas ne ya biyo ta har nan ko? Ashe ba ƙarya Hajiya take yi ba da ta ce ka ji tsoron Allah kuma ka ji tsoron 'yan iskan Legas. To na rantsa idan kika ƙara yi min maganar banza a nan ba zan ƙara kula ki ba har ki bar gidan nan. Ba ma sarki ba, a'a saraki." Ta ƙarasa faɗin hakan a zuciye tana jan ƙwafa ta ci gaba da shan fatanta. Babu wacce ta ƙara tada maganar har suka kammala suka kuma gyara wajen. Sannan suka koma saman kujerun falon suka ci gaba da sha'aninsu. Babu sallama balle a yi zaton neman izinin shiga. Tima ta buɗe ƙofar falon kai tsaye ta shige. Kasantuwar dukkaninsu hankalinsu yana kan kallon fim ɗin da suke gani. Hakan ya sa ba su ji motsin shigowarta ba har sai ta iso tsakiyar falon. Takun takalminta a kan tiles ɗin falon ne ya jawo hankalin Minal da ke buga game da wayarta, don ita ba ma kallon fim ɗin take yi ba. Sai dai kallon matar kawai ta ci gaba da yi ba tare ta iya ce mata komai ba. To me ma za ta ce mata? Haka kawai mutum ya faɗo mata cikin gida babu ko sallama, sannan kuma yanayin shigar matar babu ta inda ya nuna tana da taɓin hankali, balle ta ce ko mahaukaciya ce ta kunto daga wani waje ta faɗo, ko kuma dai mantuwa ta yi. Don haka da ido ta ci gaba da binta har zuwa lokacin da ta nemi ɗaya daga cikin kujerun falon ta zauna, ta ko ɗaura ƙafarta ɗaya kan ɗaya, tana mai bin falon da kallon ƙurilla, domin ai tun da aka gina gidan bai taɓa shigowa cikinsa ba, ta dai ga gidan a hoto da bidiyo ɗin da sarki ya yi ya kai mata a lokacin da ya so ta dawo gidan nan taƙi. Ganin zaman nata a falon bai wadatar da ita ba, ya sa ta miƙewa ta fara zagaye falon. Da kallo duka su Milat ɗin suka bi ta, don sai lokacin ne suka lura da ita, suna tambayar Minal ɗin wace ce. Ita ko ɗaga musu kafaɗa ta yi alamun oho, ita ma bata sani ba. Maryam ce ta yi ƙarfin halin gaishe ta da cewa ina wuni, amma ko alama matar nan bata nuna ta ji abin da Maryam ɗin ta ce ba, sai ma basar da ita da ta yi ta ƙarasa wajen dining table ɗin da ke gefe tana ƙarewa wajen kallo. Domin yanda ya ƙawata idan mai kallo ƙwarai gwanin ban sha'awa ga mai kallo ne.
Gaba ta yi ta ƙarasa hanyar da zai sada ta kicin, ta buɗe ƙofar ta tura kanta ciki ba tare ta zura gangar jikinta gaba ɗaya ba. Shi ma dai sai da ta ƙare masa kallo, a zuciyarta tana mamakin dukiyar da aka narka ma yarinyar nan. Anya ba kuɗin mijinta suka samu suka yi facaka da shi haka ba kuwa? To idan ba haka ba, ai ita bata ga alamar cewa sun mallaki dukiyar da za su kashe ma yarinyar nan maƙudan kuɗaɗe haka ba. Bayan kuma ba ita kaɗai suka aurar ba, wa ya sani ma ko bashi suka ciyo saboda gudun kar su ji kunya. Dan ai daga ganin tsarin gidan nan duk wanda ya shigo dama ya san gidan ya fi ƙarfin a zuba masa ƙananan kaya. To in ma dai bashi ne, to su shirya maidawa mai kaya kayansa idan ya so a ba su kuɗinsu su rage zafi. Don wallahi babu shegiyar da za ta zauna mata a gidan da aka gina da sunanta, ba za ta yi saurin korarta a yanzu ba, domin hakan na iya ɓata mata tsarin ginin da ta ɗaura, amma yanzu kam sai dai yarinyar ta zauna mata a matsayin 'yar gadin gida ba dai matar gida ba. Fitowa ta yi waje ta ci gaba da zagaye ɗakunan da ke ƙasa, sai da ta gama ta juyo tana ƙare musu kallo, ganin su a tsatsaye suna binta da kallo amma banda Minal wacce ke zaune tana ci gaba da game ɗinta kamar ma bata san me ke faruwa a falon ba. Sai da ta ƙare musu kallo tsaf, addu'ar ta ɗaya shine Allah dai ya sa ba waccan yarinyar bace kishiyar nata, domin tun kallon farko da ta yi mata ta ji gabanta ya yanke ya faɗi. Kallon su ta ci gaba da yi ɗaya bayan ɗaya, kamar yadda su ma ɗin suke kallon ta cike da mamakin ƙarfin halinta. Sannan ta buɗe bakinta da wani irin girman kai da isa ta ce, ita matar gidan ba ta iya fitowa ne a sanda baƙi suka shigo mata? Babu wacce ta yi zaton cewa Minal za ta ba ta amsa a daidai wannan lokacin, har sai da kunnuwansu suka jiyo musu muryarta a yayin da take ba Tima amsa da cewa ita matar gidan takan tari baƙin da ta san da zuwansu ne kaɗai, ba wai masu faɗowa daga sama babu gayyata ba. Sai da ta ɗago kanta suka yi wa juna kallon ido cikin ido ita da Tima, sannan ta ci gaba da cewa, baiwar Allah, ina ganin kamar makuwa kika yi, don haka ki ɗan koma ta gefen hannun damarki, ina ga kamar ta nan kika biyo ko? Bismillah, kina iya komawa inda kika fito, mun gode sosai da gaisuwa. Zaburowa Tima ta yi kamar mai shirin rufe ta da duka, sannan cike da jin haushin abin da yarinyar ta ce mata, ita ma ta maida mata martani da cewa, ke ɗin wace ce da har zan shigo gidan mijina uban yarana ki ce wai in fita, ga ki ƙaramar yarinya da ke, amma alamu sun nuna baki da tarbiyya. Yunƙurawa ita ma Minal ɗin ta yi, domin sosai ita ma kalmar ƙarshe na matar ya ɓata mata rai, wai ita ce ba ta da tarbiyya, don haka ta maida mata martani da cewa, tarbiyyar ne yasa na ga an shigo gidan matar aure babu sallama ko? Suna cikin wannan cacar bakin ne sarki ya shigo falon, ƙwaro na take masa baya. Me ke faruwa a nan? Ya tambaya ganinsa a tsaitsaye kamar wasu zakaran dambe. Sumi sumi su Milat suka ja hannuwan juna suka shige ɗaya daga cikin ɗakunan da ke ƙasan suka rufo kansu har da marzaki, domin dai wannan ai family issue ne. Su kan babu ruwansa a ciki. Ganin haka yasa ita ma Minal ɗin juyawa da niyyar barin falon, sai dai kuma tana takawa sarki ya tsaida ta da cewa, dawo nan, ya ina magana da ku kike shirin tafiya kuma? Tima ce ta tari numfashinsa da cewa, baban boy, kar dai ka ce min wannan mara kunyar yarinyar ce amaryar da ake ikirarin an aura maka. Bata jira amsar tambayar nata ba ta dora da cewa, sarki, wani kalar abun kunya kake shirin jawo min? Ka rasa matar da zaka auro ka haɗa mu kishi a kanta sai wannan yar kankanuwar yarinyar? Ana ta cewa ƙaramar yarinya, na yi zaton zan ganta cikakkiyar budurwa da za mu goga zaman kishi da ita, sai na ga wannan abar. Yanzu fi sabilillahi a hakan ka iya nuna ta wa abokananka yarinyar da a haifa ka haife ta? Lallai yau na ƙara tabbatar da halinku na 'ya'ya maza da kullum ake faɗa. Zagayen falon ta fara yi, ta kai goro ta kai mari, hannuwanta duka a saman kanta kamar wata wacce aka aiko wa da saƙon mutuwar uwa da uba a lokaci guda. Ya ce, calm down please mana Tima, ya faɗa yana shirin kamo ta, don sai wani abu take yi kamar wata mai shirin tada aljanu. Ita ko tashin hankalinta shine ganin abin da bata yi tsammani ba. Tabbas an bata labarin cewar ƙaramar yarinya ce. To amma ita idanuwanta abin da suke gane mata shine cikakkiyar budurwa mai cikakken diri. Bayan wannan kuma ga wani irin masifaffen kyau da ta gano a fuskar yarinyar wanda ita kanta bata iya yi mata kallo guda ta ɗauke kai ba. Ina kuma ga namiji irin mijinta da dama babu abin da yake bala'in burge shi irin mace mai kyau kuma mai diri. Wanda sanin kanta ne waɗannan abubuwan su suka ƙara taimaka mata wajen shawo kansa a lokacin da ta nuna tana son sa. Domin shi dai mutum ne mai son matar fita kunya, da hakan kuma take ƙara amfani da nata kyan da kuma salon kisa da kisisina, ga kuma kulawa da kanta da take yi. Duk dan kar ya hango wata a waje. Shine yanzu aka ɗauki wannan yarinyar mai siffa aljanun ruwa aka ɗaura masa, ga ta kuma da ƙananan shekaru.
Kai ina wallahi da sake, don ba za ta zuba ido aikin da ta fara yi ya lalace ba. Ta sani sarai cewar babu kalar munafuncin da maza ba su iya ba. Idan har ta bar shi da yarinyar nan, to fa yana iya mai da ita wata dankalin Hausa a gefe, ya zo ya dinga tarewarsa da wannan yarinyar, domin dai akwai kayan hutun tabbas. Aiko wallahi da kulli ya ci amanar koko. Tima, ki kwantar da hankalinki mana, ki saurare ni. Ina ce mun riga da mun gama maganar nan tuntuni ko? No, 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 please, kar ka faɗa min haka gaskiya. Ashe ka ga irin kalar da kake so. Shi yasa tun da ka sa kafa ka baro Lagos ko a waya baka iya kyankyasa min abin da yake faruwa ba. Wato ga Timan banza da wofi ko? Tunda ni ka gama morar abin da kake so ka mora. Na haifo maka yara har guda huɗu, wato na tashi daga aiki bari ka gudo gida cikin danginka ko ka nemi ƙaramar yarinya ka aura. Shine kuka wani haɗa baki kai da munafukan danginka suka baka auren yashilar da da a ce ban biyo ka na taho ba, da sai dai na ji zancen auren a shanun talla. Bai bari ta ƙarasa ba ya katse ta a tsawace, ya ce za ki rufe min baki ko kuwa? A zafafan ita ma ta katse shi da cewa idan ban yi shirin ba sai me? Na ce menene zai faru? Zaka dake ni ne ko kuma me? Oh, saboda ka yi aure ko? Yau kuma duka na zaka yi tun baka riga da ka tare da amaryar taka ba? Sai kuma ta juya gefen da Minal ke tsaye tana kallon ikon Allah. Dan kwaro dai shi kam tun fara hayaniyar su yayi sadaf sadaf ya fice daga falon. Damƙa ta yi shirin kaiwa Minal ɗin. Ita kuma Allah ya bata ikon zillewa, bata yarda Timan ta kai hannu gare ta ba. Kar ki taɓa yarinyar nan Fatima, ya faɗa a tsawace. Da muryar nan tasa mai amsa amo cike da zallar ɓacin rai. Ka bar ni in riƙe ta ta faɗa min da wani kalar asirin suka yi amfani wajen aure min miji. Me suka ƙulla da yasa tun ba a je ko ina ba har ka fara yi min ihu? Asiri suka yi maka wallahi. Ban yarda da yarinyar nan ba har ma da iyayenta, dan an ga Allah ya rufa maka asiri shine suka haɗa kai don su ma su dangwali arziki ko? An zo gabar da mutuniyar fa ba za ta iya daurewa ba. Domin ba zai yiwu wata can banza wai ita kishiya ta shigo mata cikin gida sannan kuma ta nemi ci mata fuska da na iyayenta ba. Don haka ta maida mata martani da cewa Allah ya tsare mu da nufar wani da sharri, balle har son zuciya ya kai mu ga babban sabo. Wato yin asiri ga wani, ina ga dai ita mai maganar ba ta yarda da Allah ba ne, ko kuma dai abu ne wanda aka yi sabo da shi, shi yasa aka yi saurin tsarguwa. Alhamdulillah, kuma ni iyayena ba makwaɗaita ba ne, balle san abin duniyar su ya sa su ba da aure na ga wani dan abin hannunsa. In ma kuma hakan ta kasance ai ba laifi ba ne, ko babu komai ai kowa ya san dama son so ne, amma kuma son kai yafi. Wata ma daga waje can wata uwa duniya ta aure shi take cin arzikinsa, balle kuma ni jininsa danginsa. Ko kin manta ne cewar wata kusan tafi wata kusan? Naga aini kam dai ko da aure ko babu ina iya haɗa kayana in dawo gidan nan da zama in dangwali arzikin yayana, balle kuma gashi yanzu darajojin sun ƙaru. Domin dai tuni na fara amsa sunan matar sarki ne ma. Ta ƙara faɗa tana wani fari da idanuwa kamar wata babbar mace. A gefen Tima kuwa kai tsaye za mu iya kiran kafewar da ta yi a waje guda da mutuwar tsaye, domin sosai kalaman bakin yarinyar nan suka dake ta. Duka kuma irin na mamayar da ya zo mata a bazata, don ba ta yi zaton yarinyar nan tana da confidence ɗin da har za ta iya tsayawa a gabanta ta maida mata martani har haka ba. Sai gashi a gaban sarki aka yi komai, amma sai gashi ko sau ɗaya bai yi yunƙurin takawa yarinyar nan birki ba. Sai ma waje da ya nema kawai ya zauna abinsa. Shi ko ya zauna ne saboda tabbacin da yake da shi cewa idan fa ya ci gaba da tsayuwa, to fa ba zai ji wahalar takawa wajen damƙo su ya gwara kawunan su waje guda ba, ya sumar da su, ya daina jin cece kucen nan nasu. Don hakan ne ma ya sa tun zaman nasa ya lazamci maimaita faɗin kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai da ya ɗan lafa sannan ya buɗe baki cike da umarni ya ce, idan kun gama cacar bakin ku nemi waje ku zauna. Zaman ko dukkaninsu suka yi, kowacce na wa ‘yar uwarta kallon hadarin kaji. Ganin sun zauna ɗin ne shi kuma sai ya miƙe, ya nufi inda dispenser ke ajiye, sai da ya latsa ya cika kofi da ruwa mai sanyi ya shanye har sau biyu, sannan ya ƙara ɗauko wasu kofunan su ma ya tsiyayo ruwan a ciki ya nufo inda suke zaune. Miƙa wa dukkaninsu ya yi ba tare da ya ce komai ba. Ko da bai furta ba sun san dai yana nufin su sha ne. Ita dai Minal kaɗan ta kurɓa dan ba wani kishi take ji ba, amma Tima kam duka ta shanye ruwan nan har sai ta ƙara da na hannunsa, saboda yanda bama-baman kishi ke tashi a cikin ƙirjinta suna kai mata harin bazata. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.